A yanzu yanzu waɗansu rahotanni da ke fitowa daga cikin zirin Gaza sun bayyana cewa a cikin daren jiya rundunar dakarun IDF na ƙasar Isra'ila sun kai wani mummunan sumame a cikin yankunan West Bank wanda yake ƙarƙashin mamayar ta ƙasar ta Isra'ila a lokacin, inda aka tabbatar da cewa an kame aƙalla Falasɗinawa mutum 40, kamar yadda ƙungiyar Palestinian Prisoners Club ta bayyana. Ƙungiyar Palestinian Prisoners Club ta kasance wata ƙungiya mai murya akan dukkanin wani Bafalasɗine wanda aka kama ko kuma yake tsare a kurkukun gidan ƙasar Isra'ila, inda suka bayyana cewa a jiya ƙasar ta Isra'ila ta kai wata mamaya ta sojoji, inda a cikin dare ta yi kame, ta gudanar da wani mummunan kame a cikin sassa na cikin yankunan na West Bank, inda aka tabbatar da zuwa yanzu akalla Falasɗinawa mutum 40 ne suke ƙarƙashin gudanarwa, ma'ana ƙarƙashin iko na sojin ta ƙasar Isra'ila. Ƙungiyar ta ƙara da cewa sojin na ƙasar Isra'ila sun kai sumaman ne a cikin dare, inda suka kutsa gidajen jama'a suna bincike tare da motoci, sun shiga da motoci na silke tare da makamai. An bayyana cewa an gudanar da wannan sumame ne a sassa wanda suka haɗa da Nablus, Hebron, Jenin da kuma Tulkarm na cikin yankin na West Bank wanda yake ƙarƙashin mamayar ƙasar ta Isra'ila. An bayyana cewa a yayin sumaman, rundunar dakarun sojin na ƙasar ta Isra'ila sun shigo da manya-manyan motocin yaƙi tare da bindigu, inda aka tabbatar cewa sun yi awon gaba da waɗansu matasa wayanda ake zargin su da kasancewa daga cikin ƙungiyar gwagwarmaya ta Falasɗinawa. Ƙungiyar ta Prisoners Club ta bayyana cewa aƙalla sama da mutum 9,000 ne ke tsare a cikin kurkukun ƙasar Isra'ila a ƙarƙashin kulawar ƙasar na daga Falasɗinawa tun biyo bayan ɓarkewar yaƙin 7 ga wata zuwa wannan lokaci da muke ciki. Ƙungiyar ta bayyana cewa wannan wani sabon babi ne na take haƙƙin bil'adama wanda ƙasar Isra'ila take gudanarwa a yankin na West Bank wanda yake ƙarƙashin mamayar dakarunta. Masana kan abubuwan da suka shafi tsaro suna ci gaba da gargaɗi na yiwuwar ɓarkewar wani sabon rikici biyo bayan abin da yake faruwa na take yarjejeniyar ƙudurin tsagaita wuta, a yayin da a kowane lokaci, a kowace safiya, wani abin da yake fitowa na daban. Ƙasar Amurka, Qatar da kuma Masar sun kasance ne masu shiga tsakani don tabbatar da cewa wannan ƙudurin yarjejeniyar tsagaita wuta bata karye baki ɗaya ba, yayin da a jiya ma aka fidda sanarwar cewa ƙungiyar dakarun agaji na ƙungiyar Red Cross na ƙasar Masar sun sami isa zuwa yankin zirin Gaza yayin da suke gudanar da bincike gurin haƙo wasu daga cikin jikunan fursunonin da suka rage a hannun ƙungiyar Hamas wayanda ba a kammala dawowa da su gida ba, yayin da aka bayyana sun samu izinin shiga yankin ne daga hannun hukumomi a ƙasar Isra'ila, inda hukumomin na Red Cross suka samu agaji, ma'ana suka samu rufawar bayar dakarun ƙungiyar ta Hamas a gurin ci gaba da bincike domin nemo waɗannan jikunan da suka rage, yayin da a ɓangare guda wa'adin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana cewa ya shimfiɗa a ƙungiyar ta Hamas na awanni 48 ke ci gaba da barazanar zuwa ƙarshe ba tare da ƙudurin da gawarwakin ya kammala cika ba. Abin lura, wannan rahoto da labarai ya kasance mafi sahihanci daga abubuwan da manyan jaridun ƙasashen waje suka wallafa. Duk wani abu da aka ji ya zo a ciki, ya zo ne a cikin jarida, ba wai ra'ayi na mai wannan shafi ba.